A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girma wanda mun tabbata wannan sirri yan uwa suna son su san kowane sirri ne, sannan kuma zai amfani yan uwa almajirai da waɗanda ma ba almajirai ba, waɗanda suka kasance yan kasuwa. Wannan mun ce mun kawo wannan gefe, mun kawo wannan gefe, muka ce to bari mu taɓo a gefen kasuwa domin yan uwa yan kasuwa su ji daɗi su kuma amfana insha Allahu ta'ala. To wannan jalabul zabuna ne ila dukkana au ila muhalli au ila makan. Lallai insha Allahu ta'ala wannan jalabul zabuna ne, kawo abokan ciniki a shagonka ko a rumfanka ko a kasuwarka. Lallai insha Allahu ta'ala a mata masu kasuwanci a gida suna iya yi, mai shago yana iya yi, mai rumfa a kasuwa yana iya yi. Lallai insha Allahu ta'ala mai ma yawo a titi yana iya yi. Lallai wannan sirri babban sirri ne wanda aka samu a ga babban malami Shehu Rauhani cikin littafin Ƙahirul Arwahu Kamali insha Allahu ta'ala. To wannan babban sirri ne mai girma wanda wannan malami ya fitar da su, jalabin zabuna, kawo abokan ciniki wajen hanyoyi sun kai 35. To insha Allahu ta'ala za mu fara da ɗariƙi salasa ashara. Insha Allahu ta'ala wannan insha Allahu in dai yan uwa suna tare da mu kuma suna ba mu ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci, insha Allahu mu kuma ba za mu gajiya ba wajen zaƙulo musu manya-manyan surruka tare da manya-manyan laƙunna masu amfani ga 'yan uwa almajirai da kuma 'yan uwa waɗanda ba almajirai ba masu bibiyan wannan channel mai albarka insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing domin shine ke nuna cewa ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna mana alamar like, shi ke ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan ka danna mana alamar share domin tura ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala ga yadda bayanin wannan sirri yake, ba shi da wuya, ba ka cewa sai ka je ka sayi kayan turare ko kayan wasu haɗi kafin ka yi wannan sirri. A'a, abin da ake buƙata farar takarda, sai tawadiya wadda za ka yi wannan aiki da ita, sai farin zare wanda za a nannaɗe wannan laya da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu ta'ala ka hatimin da za a rubuta da izinin Allah, idan kana buƙatan mutane a su zo wajen kasuwancinka suna sayayya, suna zuwa maka da alkhairi. Idan kana so a shagonka a ce wane yana samun jama'a, kai kana samun jama'a. Idan kina so a ce a kasuwancinki kina samun masaya, kina samun jama'a masu zuwa da alkhairi, to ki yi wannan sirri mai girma wanda duk wanda ɗan uwan da yi wannan sirri, idan ba ka iya rubutawa ka kai a rubuta ma, idan kana iya rubutawa ka rubuta da kanka, ka je a rufa maka laya ka zo ka rataya a kan shagonka. Insha Allahu ta'ala za ka ga abokan ciniki na ban mamaki. Wannan sirri mai girma mai albarka ga yadda ake yin shi. To da fari dai za ka zo ka rubuta wannan talasaman da kake gani a saman nan, sannan ka zo ka rubuta wannan rubutu kenan, fa kan mai ruwa, sai jimun, sai mimun, sai ha'un, sai mimun, sai ta'un kenan insha Allahu ta'ala. Sannan sai ka zo ka rubuta wannan aya: wa azim fin nasi bil hajji ya tuka rijala wa ala kulli damiri ya atina min kulli fajin amiq. Insha Allahu ta'ala kafa ɗaya zaka rubuta kacal, kafa ɗaya kacal. To kana rubuta wannan hatimi da wannan aya, ga sunan na sa muku insha Allahu. Sannan ga sauran bayani nan ma a an riga an sa ma yan uwa. Saboda haka insha Allahu kana yi sai ka zo ka yi layarka, kana yin layarka sai ka zo ka naɗe da farin zare, kana naɗewa da farin zare sai ka kai gaba duku ya ɗinka maka ita, ya rufa maka ita. Yana rufa ma ita sai ka zo ka rataya a kan shagonka insha Allahu ta'ala. Ga bayanin da Larabci. Dariqin salasa ashara wa iza wa huwa iza arada jalab zabuna ila muhalli kataba ati wa alaqa fi muhalli fa inna nasa bi khayri auni ila.
Min kulli janibi wa haza ma taktubu insha Allahu ta'ala. Ga bayanin nan da Larabci, ga abin da za a rubuta insha Allahu ta'ala. To saboda haka yan uwa, wannan sirri kun ji bayanin shi, saboda haka a riƙe shi da kyau kuma a yi gaggawan amfani da shi, domin wannan babban sirri ne wanda 'yan uwa sun daɗe suna cin amfanin shi kuma suna amfani da shi. Saboda haka yan uwa, a daure a yi amfani da shi, kuma insha Allah dukkanin wanda ya aiki da wannan sirri, in ma aiki aka kawo maka na kasuwa, kawai ka ɗauko takardanka ka rubuta wannan sirri ka bashi, ka ce je ya rataya, wallahi sai ya ga abin mamaki na daga ciniki da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan sirri, nan za mu dakata. Kada a manta da danna alamar subscribing da danna mana like a wannan bidiyo da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.